Rahotanni yanzu haka sun tabbatar da kuɓutar da waɗannan mata 'yan makaranta da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi. Kwaya ɗaya har guda 24, kamar yadda idon ku yake gane muku, da yanzu haka aka samu nasarar kuɓutar da su domin komawa gida su sami iskar 'yanci. Rahotanni a yammacin wannan rana ta ranar Talata, 25 ga watan 11 na shekarar 2025, daga fadar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ta bakin mai magana da yawunsa, wato Bayo Onanuga, da ya wallafa a shafinsa na X da wannan yammaci, ya tabbatar da cewar an samu nasarar kuɓutar da waɗancan 'yan mata ƙwaya 25, kamar yadda kuke ganin su ɗauke cikin wata motar box cikin wannan faifan bidiyon da aka hanga kafafen sada zumunta yana kewayawa.
Ai ta godiya ma shugaban ƙasa da kuma duk jami'an tsaro. Okay, bismillah.
My name is Zainab Polo from SS3A.
Okay, student of?
GGCHS Manager.
Okay, number one kenan ko?
Yes.
You?
To, dukanku kuna nan? Kuma dukanku lafiya kalau? Ba abin da ya taba wata, ba wanda ba ta samu wani rashin lafiya? To, sannunku. To, za ku tafi gida yanzu insha Allahu. Eh, za ku je gida. Yawwa.
Kamar yadda kuka ji a cikin motar, bayan kuɓutar da su ana tambayar su a ajin da suke a makaranta da kuma sunansu ɗaya bayan ɗaya. Wanda a sanarwar da ya wallafa, mai magana da yawun shugaban ƙasa ya yi musu maraba da dawowa. Kazalika ya bayyana farin cikin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yaba wa jami'an tsaro da suka yi wannan ƙoƙari. Wannan yana zuwa bayan sace ɗaliban da aka yi tsawon kwanaki tun a makon da ya gabata, da hakan ya sanya al'ummar Najeriya tofa albarkacin bakin su mabambanta. Wanda yanzu haka rahotanni suka bayyana cewar tuni aka nufi fadar gwamnatin jihar Kebbi da waɗannan ɗalibai domin tarbar su. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.